الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. Amma ba'd, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi Allah ta'ala ya ƙara da mu wannan gida nasa mai albarka, ɗaya daga cikin gidajensa, wato masallacin Sultan Bello da ke wannan unguwa ta Sarki. Allah muke roƙo mana muwafaka gaba ɗaya. Yau 9 ga wata, yau Talata 9 ga wata na Musulunci, wato Sha'aban, hidimar daga Maka zuwa Madina shekara 1442 daidai, wanda kuma ya yi daidai da 23 ga watan uku shekara 2021 daidai miladiya. Muna fata Allah ta'ala ya mana jagora. Har yanzu dai ban fita daga wannan babi ba, wanda in Allah ta'ala ya sayo za mu kammala abin da ya shafi babi na janaza, yadda ake shirya wato mamaci tun daga wato mishi wanka da sanya mai likafani da mai sallah da raka shi har zuwa makwancinsa, shine makabarta, da abubuwan da ya kamata dan adam mai yi ƙoƙari yayi, wanda mun zo ƙarshen wato matsala ta tara kenan, wanda mun ɗauko cikin littafin muna shafi na 27 daidai, wanda mun karanta a can baya inda ziyaratul quburi wa ittiba'il janaiz wa salatu wa ta'ziya, shine farkon wato al'amarin cewa lokacin da mutum zai ziyarar kabari ko zai raka janaza ko zai yi sallah ko zai yi ta'aziyya ga iyalin mamaci, to ga abin da ya kamata ya sa a ƙoƙarin sa yi niyya don Allah ta'ala ya bashi ladan wannan ayyuka na ibada da yi. Ziyarar kabari ibada ne, bin janazan ma ibada ne, yin sallan ma ibada ne, ta'aziyyar ma ibada ce. Saboda haka da musulunci ya nuna maka za ka yi, in baka yi haka ba to ba za ka samu ladan da ake samu ba. Na ɗaya mun karanta wancan sati cewa wanda nan muka tsaya, an yari kalkal wa tadma'ul ayn. Abin da yasa ake zuwa makabarta don yin ziyara saboda zuciya ta yi laushi, don zuciyar ɗan adam wani takan koma kamar dutse saboda taurinta. To me yake sanya zuciya ta yi laushi? Daga cikin abin da yake sa zuciya ta yi laushi akwai ziyarar kabari, akwai yawan ta karanta Alkur'ani mai girma, akwai yawan ta shafa kan maraya da tausaya mishi. Duk wani ya sa mutum zuciya ta yi laushi. Inda idan wani za ga zuciyar shi tana da akwai kaushi sosai, ba tausayi a cikinta, to irin wa'annan abubuwan sukan sa zuciya ta yi laushi. Wata da mul'ain, kaga kuma idaniya na hawaye, shi ma rahama ce. A ce dan adam yana hawaye idan wani abin tausayi ya gani, ko kuma ya ji ayoyin Alkur'ani mai girma suna sa shi kuka. Wa atadhakkaru al-akhirah, kuma zan tuna lahira. Ziyarar kabari yakan sa dan adam ya tuna da lahirarsa. To sai abu na biyu ya ce daga abin da ya kamata mutum ya sa a ransa lokacin da zai ziyarar kabari ko zai raka wata gawa ko zai yi sallah ko zai yi wata ta'aziyya, abu na biyu shine ada'u haqqun min huquqi akil muslim alayya. Ka gane cewa zaka ba da wani haƙƙi ne, shine ada'u haqqin, wani haƙƙi ne da ke wuyan musulmi da zai ba da shi, min huquqi akil muslimi alayya, daga cikin haƙƙoƙi na musulmi a kaina. Dan haqqul muslim al muslimi kams, a wata ruwa aka ce guda biyar. In bai da lafiya ka je ka kai mai ziyara, wannan haƙƙinsa ne, musamman ma a ce maƙocinka ne ko kuna sallar tare a cikin masallaci guda. In ya rasu shine abin da muke nema dama, ka raka gawar a kaita, ka yi mai sallah, dan uwanka ne musulmi, wanda yana da haƙƙi a kanka. Inda jama'a za su yi haka, a rasa wanda zai dan adam musulmi bayan ya rasu a wannan unguwa ko a wannan gari, to duka gaba ɗaya mutane sun yi laifi a wurin Allah, kuma sai Allah ya azabtar da wayannan bayan Allah. So da haka ashe fardu kifaya ce, in wasu sun tashi sun ya ɗauke wasu. Saboda haka ne mutum ya tashi cewa zai gane cewa lokacin da ya je ziyarar nan ko ya riƙe daga wannan gawa ko yake mata sallah, haƙƙi ne akan ɗan uwansa yake saukewa. Saboda haka ba abun wasa ba ne, ya kamata mu gane cewa wannan haƙƙi ne mai girma da ya kamata kowane musulmi idan aka ce ɗan uwansa ya rasu ya mai sallah kuma ya raka wannan gawa, matuƙar babu wani uzuri da zai hana shi haka. Allah ta'ala ya taimake mu. Saboda haka a yi ƙoƙari a tsare wa'annan haƙoƙi, to kai ma Allah ta'ala sai ya taimake ka. Dan ya zo cikin hadisi na Abi Hurairah, Allah ƙara yake cewa musulma yana cewa haqqul muslim alal muslimi khams, Haƙƙin musulmi akan musulmi guda biyar ne. Kenan maganar da malam ya kawo nan akwai hadisi akan ta. Na farko yake cewa raddu salam, me da sallama. Wannan haƙƙi ne, idan wani musulmi ya yi wa ɗan uwansa musulmi sallama, wajibi ne ya amsa mishi. Yasa aka ce haƙƙi. Sai ana ce abubuwan da manzon ya fara yi a garin Madina da ya isa, ya ce jama'a su dinga yawaita sallama, in an ma sallama ka amsa. Ya ce jama'a kuma su dinga tashi cikin dare suna nafilfili, suna sallar dare lokacin da jama'a suke bacci. Abubuwa ne masu muhimmanci ya kamata mu riƙe su, amma yanzu ba ma yi, sai yan kaɗan. Za a gama sallama yanzu ba kowa yake wa ɗan uwan sallama ba sai ya san shi. Manzo Allah ya ce wannan alama ta tashin kiyama, kaga mutum ba zai wa wani ɗan uwansa musulmi sallama ba wai sai in ya san shi. To wannan alama daga cikin alamun tashin kiyama. Saboda haka haƙƙi ne kai kuma an maka sallaman nan ka amsa, haƙƙi ne. Shi yasa annabi ke cewa haqqul muslim al muslimi khams: raddu salam, mai da sallama, wa iyadatul marid, da ziyarar mara lafiya, wa ittiba'ul janaiz, da raka gawa. Shine abin da muke nema da mahallin shahidin kenan. Ya tabbata kamar yadda Bukhari ya rawaito a cikin littafinsa ingantacce cewa raka gawa sunna ce daga cikin sunan musulma, kuma haƙƙi ne na musulmi akan dan uwansa ya raka gawarsa. Saboda kada mu yi wasa da shi, yana da muhimmanci gaya. To muna dai can mas'ala dai ta taran dai, wanda ita ce ta ƙarshe wanda za mu kawo, wanda mun tsaya kan bayanai da yawa akan abin da ya shafi ziyara, ko mace na iya ziyarar kabari ko ba ta iyawa. To kafin mu je wannan wani, bari mu karasa wannan abin da muka ɗauko. Ya ce mas'ala ta tara wanda ce ta ƙarshe wanda za mu rufe wannan karatu da shi, shine mas'ala ta ta'aziyya da hukuncin ta'aziyyan da kuma yadda ake yin ta, wanda ita ma akwai dama ga da yawa a ciki. Ya ce wa ta'aziyya, in aka ce ta'aziyya, hiya tasliyatul musab wa taqiyatihi, shine lallashin wanda musiba ta shafe shi. An mai rasuwa, musiba ce, dan uwan shi ya rasu, ko matar ta rasu, ko dan shi ya rasu, ko wani makusancin shi ya rasu. To shi ake ce mai ta'aziyya, ka lallashe shi da ƙarfafa shi akan ɗaukan wannan musiba. Fatadhakkar lahu al-ad'iya wal adhkar, sai ka tuna mai addu'o'i da zikirori wanda ya tabbata a cikin sunna, fi fadilatu sabr wal ihtisab, wurin in mutum yayi haƙuri aka yi mai rasuwa, ya daure ya dage ya daure ya haƙuri, to akwai lada mai ɗimbin yawa. Wal ihtisab, kuma mutum ya nemi lada, Allah ya biya shi wannan lada, ba ya je yana ta iwace iwace ba, yana ya mutu ya lalace, yana yanka, yana wato cire gashin jikinsa, ko kuma yana yayyaga kayan jikinsa. Duk wannan bai dace ba, bid'a ce. A yi ma rasuwa kana maganganu wanda bai dace ba, kana wato itiradi akan abin da Allah ta'ala ya dora maka, kana nuna kamar baka yarda ba, kana fushi. Yace wa tushra'u ta'ziyatul ahli al-mayyit bima yukhaffifu anhum, ana buƙata shari'a ta yarda a yi ta'aziyya ga wato ga iyalin mamaci, ga abin da zai dan sauƙaƙa musu, maganganu za ka yi musu masu daɗi wanda zai sanya su samu sauƙin musiban nan. Wa yahmiluhum ala rida, wannan magana taka ta'aziyyar magana da kake zai sanya su yarda da kadar da Allah ta'ala ya dora musu. Wasabaru bima sabata anhu sallallahu alaihi wasallam, ya ce ko mutum ya haƙuri bima sabata anhu sallallahu ga abin da ya tabbata ga musulma da yake gaya mana cewa in kana ya alamuhu wa yastahdiruhu, dan adam sai ya haƙuri da wannan musiba ta shafe shi, kamar ne tabbata manzon yana karanta da al'umma haka. Wa illa fa bima tayassara lahu min kalam hasan, idan mutum ya iya tuna abin da annabi sallama ya faɗa idan mutum ya je ta'aziyya, to sai ya koya wannan bawan Allah dan ya san cewa wannan fa kaya ne na Allah, aro aka ba a kalama, kuma Allah ya karɓi kayan shi. Yanzu kama a nan duniya ne ka karɓi aron fitilan mutum zaka haska wani wuri, sai daga baya ka ce da ya dawo ya ce Allah ba ni kaya na, ka ce ba za ka bashi ba, yayi daidai? Ai bai daidai, tunda ba naka ba ne, kayan Allah ne. Da bi Ummu Sulaim abin da ta yi ta ma. Saboda haka ya kamata mutum ya haƙuri idan aka masiba ta fa afka mishi. In ko ba haka wata ya maganganu daɗaɗa allazi haqqul gadar, wanda za a samu manufa ya wannan bawan Allah ya haƙuri ya yarda da kadara Allah, kada ka yarda ka faɗa abin da bai dace ba. To ga hadisi akan haka yake, fa an Usama bin Zaid qala kunna inda Nabi sallama, ya ce wata rana inji Usama dan Zaid muna wurin manzon Allah sallama, fa ursilat ilayhi ihda banatihi, fa arsalat ilayhi ihda banatihi tad'uhu, sai ɗaya daga cikin ƴaƴayen manzon Allah ta aika tana neman sa ya zo. Wa tukhbiruhu, tana bashi labari cewa anna sabiyan laha aw ibnan laha fil maut, tace fa yaronta ko ɗanta ya rasu.
Sai Musulma yake cewa irji ilaiha fa akbirha. Mai sako da ya zo ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga diyarsa ta ce ɗanta ya koma zuwa ga Allah. Sai manzon yake cewa koma zuwa gare ta, fa akhbirha, ku ba ta labari, anna lillahi ma akhadha, abin da aka karɓan nan Allah ta'ala shike da shi, kayan Allah ne ya karɓi kayan shi, walahu ma a'ta, kuma Allah shi ke ba da, shi ke karɓa. Ku ji magana da manzon ya mata, wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, kuma duk wani abu a wurin Allah ta'ala yana da lokacinsa da zai kare. In ya kare kuma ba wanda ya isa ya hana a ɗauki wannan abin. Famurha faltasbir, annabi ya ce ku yi mata umarni da ta yi haƙuri, ta yi haƙuri. Wani magana ake so a gaya wanda aka mai rasuwa. Wal tahtasib, kuma ta nemi lada a wurin Allah, kamar yadda Ummu Salama ta yi ita ma lokacin da mijinta ya rasu, tana ta tunani ya za a yi ta samu miji da ya fi Abu Salma. Aka dinga ba ta haƙuri, annabi ya gaya mata ci gaba da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma indaka ahtas musibati hadhihi fajirni fiha wa akhlifni khairan minha. Ta dinga faɗan wannan addu'a, wannan zikirin, Allah zai mai mata abin da yafi da ta rasa alkhairi. Amma duk matan nan tana mamaki irin yadda mijin ya zuwa da ita, zama na gaskiya, zama na amana, zama na tausayi. Tana ganin anya za ta samu wani miji in ba shi ba. Sai ga manzon Allah ya kwankwasa ƙofa yana neman ta. Yanzu kai za ka haɗa da Abu Salma da manzon Allah? Ba zai yiwu ba. Tana zuwa, ka san mata, da manzon Allah ya je ta bai condition guda uku. Ta ce fa ni fa ina da sharuɗa guda uku kafin ka aure ni. Na ɗaya dai, ni dai shekaru na sun yi nisa, dan a lokacin wajen 60 da ɗoriya. Ya ce ah, to ai abin da ya shafe ki ni ma ya shafe ni, dan shi ma lokacin wajen 60 ne da wani abu, da ɗaya ko da biyu, ita ma kusan haka. Ya ce wannan babu laifi. Na biyu ba, ta ce ni mace ce mai bala'in kishi, mai tsananin kishi, ya za a yi kenan? Ya ce zan roƙa miki Allah ta'ala ya rage miki wannan kaushi na kishin naki. Ashe ɗabi'a ce ta mace, ba a raba ta da shi, sai dai a yi mata su samu sauƙi sauƙi. Saboda haka abu ne a jikin mace, ba ka raba ta da shi. Na uku ba, ta ce ina da ƴaƴaye wajen guda bakwai da aka rasu aka ban min, marayu ne. Kasan yanzu ɗan adam bayan Allah yanzu ba su auren mace da ƴaƴa ba. In ka ji mutum ko da ƴaƴan zai aura, to wannan bawan Allah ya bar kayan aiki ne. Akwai tambarin nasara. An gane tambarin nasara ko? Wani bawan Allah haka aka yi malam. Wannan bawan Allah kwanan ne na soja ya rasu nan unguwar Rimi, mata take gaya mun. Shi wannan bawan Allah talaka ne tilis, da ya ji labari kawai sai ya tafi ya yi sallama, aka sallama, aka ce ana sallama da hajiya, aka ce ya shigo mana. Ta ɗauka ko wani gaisuwa zai mata ko wani abu. Yana zuwa shi, hajiya dama na zo ne dai na ƙara rufa miki asiri. Ta ce tashi ka bani wuri manahiki, ka rufa mu asiri ko rufa maka asiri? Shi abin da ya kai shi daban. Saboda haka ba a auren wato matan mamata yanzu sai da wani hadafi, wanda ko ba haka ake yi ba. Sahabban nan suna yi ne don tausayawa. Ka auri mace kawai don tausayi, domin shine taimakon za ka yi kawai. Abokinka ya rasu ya bar mace, ka aure ta. Amma yanzu ana ganin wannan wani babban laifi ne ba, saboda mutane suna gudun magana, sai a ce dama can yana neman ta, shi kuma sai ya tsorata ba zai yi don Allah ba. Su ko bayan Allah la yakhafuna lawmata la'imin, ba sa tsoron zargin mai zargin, dai dan Allah za ka yi. To ta kama manzon Allah wannan condition guda uku, ya ce ya yadda, kuma wannan ba wani abu ba ne, wannan ƴaƴan shi ma nashi ne, dan kula da maraya ba ƙaramin alkhairi ba ne. Saboda haka zan sa cikin ƴaƴana in kula da su ni ma. Manzon Allah ya aure ta. Ashe kenan musiba ta samu mutum yayi ƙoƙari ya koma zuwa ga Allah, ba ya je yana kama kame yana kiran wani shehi ko wani wali ko wani yadda yake ganin zai iya taimaka mishi. A'a, koma zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ko saboda haka bayan Allah na gari idan musiba ta samu suna koma zuwa ga Allah, sai suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ita gashi yawaita wannan kalma ya jawo mata alkhairi mai yawa, ta samu alkhairin da ya fi amintarsa. Ga manzaya ta zama ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, iyayen mumini, mumine gaba ɗaya. Saboda haka ba wanda ya sai aure su, kuma matayen manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, uwayen muminai. Wannan ba ƙaramin daraja bace. To wannan abin da ya kamata kenan a dinga faɗa idan an je wurin wato wanda aka yi musu rasuwa. Wa hadha min ahsan alfaz alwarida fi ta'ziya, wannan su ne mafifitan lafaza da mutum zai faɗa wurin ta'ziya.
Yace kuma ya kamata, ya ce wayan bage inda aza, ya kamata lokacin da mutum zai je ta'aziyya ka lallashi wanda musiba ta same shi, ka ba shi haƙuri, ya yarda cewa wannan abin daga Allah ne, ya nemi ladan shi a wurin Allah, ya haƙuri ya daure. Tajannubu ba'd al-umur allati intasharat bainan nas, a nisanci wasu abubuwa lokacin zuwa ta'aziyya da suka yaɗu a cikin mutane na bid'a. Ana zuwa wurin nan ibada ce, zaka samu lada, amma kada ka je kuma ka dawo da zunubi fa. Yake cewa wa laysa laha aslun fi shar, ba su da asali a cikin shari'ar musulunci, ya kamata mu nisance su. Daga cikin abubuwan nan da ɗaya, al-ishtima li ta'ziya fi makanin khas, a taruri guda keɓantan wuri, a keɓe shi, a getta shi, a sa kanofi da sauransu, a sanya kujeru da fitilu har dare ana zaune ana cin abinci ana hira. Wannan ba ta'aziyya ake yi ba. Ka zo ka ta'aziyya ka tafi ka, shi ma wannan ya ta'aziyya shi ya tafi shi, shikenan. Amma mutum ya zauna kawai, wani ma a yi wajen kwana 7 har 40 ma sai an yi a wurin, kuma sai an yi abinci lafiyayye. Wasu suna korafi ma an yi abincin shinkafa da faduka aka yi ba nama, ya tafi ya ta zage-zage. Duk arzikin su saboda Allah nama ma ƙwaya ɗaya a sa sai ka ce mai sai ka ci nama. Wannan ba abin kirki ba ne. Allah ka tsare mu. Wal qurra, a ɗauko mahadatan alqur'ani mai girma su ma suna ta karatu. Wannan duka bid'a ne, bai dace ba, domin muna bin sunnan manzon Allah, ba haka annabi ba. Sahabban nan duk ba wanda aka mai haka. To yaushe ke za ka kawo wani aiki kuma daban wanda wasu har maktaba suke da shi ma mahaddatan, wanda za ka zo ne a yi ciniki da kai, wasu ma a baka receipt a wurin ma za a kanta Qur'ani nawa za a biya, wasu kabarin za a je a karanta, wasu kuma nan inda aka yi rasuwan gidan za a je a karanta, a sauke sau uku ko sau huɗu ko sau ɗaya. To duk wannan bai da asali, ya kamata mu nisanci wannan abubuwa. Abu na biyu, amalu ta'ami khilal ayyamil adha, yin abinci a lokutan da ake zuwa ta'aziyyar nan, kwana ɗaya a ja girki, kwana na biyu ma a ja girki, kwana na uku a ja, wasu ma kwana 7 ana ta girki. Min qibali ahlil mayyit, amma ta ɓangaren iyalin mamacin na ake yi ba, dan wasu su kawo wannan gidan ba laifi ba ne, wannan sunna ne, ana buƙata haka, amma su ake ba wahala, su suke girkin. Ga wannan damuwa ta dame su na rashin mai gida da suka yi ko dan uwa, wannan bai ishe su ba, kuma ga an ɗora musu girki, a yi ta cin bashi, ana ta ci, ana ce da bayan Allah. Lidiyafatul waridin lil adha, ana kawai karɓan bakuntaka na wa'annan bayan Allah, ana ci da su, a shayar da su. Eh to wannan ba ƙaramin hadari ba ne. Li hadis Jibril, li hadis Jarir Bajali, yake cewa saboda hadisin Jarir Bajali da yake cewa Allah ya yarda da shi, yake cewa kunna nu'addu al-ijtima' ila ahli al-mayt wa sani'atihi at-ta'am ba'da dafnihi min an-niyaha. Yace inji wannan sahabi, mun kasance muna irga zaman da ake yi a wurin wa'inda aka yi musu rasuwa gidan mamacin nan, da yin abinci da suke yi su ma a yi ta kawo waje ana ci bayan an rufe wannan bawan Allah, yana daga cikin niyaha, shine koke-koke da ake wurin rasuwa da manganu na shirme. Shi ma wannan aikin yana daga cikin abin da aka hana. Saboda kada mutum ya yi kamar mace an mata rasuwa, mijinta ya rasu, ta yi ta ihu, tana kugi, tana yaga kayanta, tana cire gashin jikinta. To kamar hukuncin shi ne wanda aka zauna aka haɗa jama'a a ci abinci, a yi ta hira, wani ma a yi ta gulmace gulmace. To wannan ba ƙaramin hatsari ne, ya kamata mutum ya hana kada a mishi wannan shirman. Mai son duba ka duba Ibn Majah ya kawo hadisin a nan ba ta 1612. Imamu Albani ya ce hadisin ya inganta. Imamu Ibn Majah shi ma nan ba hadisin 1318. Saboda haka ya kamata mu nisanci wannan abubuwa wanda ba su da asali a cikin musulunci. Na uku, abin da yake ba a buƙata shi ma bai da asali, tikraru ta'aziya, maimaita ta'aziyya. Ka je yau, gobe ma ka koma, jibi ma ka koma, to me yake kai ka? Sai in akwai wani hadafi a ƙasa. Yace fa ba'dhu nas yadhhabu ila ahli al-mayyit aksar min marra, mafi yawa daga cikin jama'a sukan je ta'aziyya ga iyalin mamacin nan fiye da shuɗi ɗaya su yi musu ta'aziyya. Wal asalu an takuna ta'aziyya marra wahida, abin da yake ko asali a musulunci ka je ta'aziyya sau ɗaya isa, in ka je ka ya isa. Walakin idza kana al-qasd min tikrariha at-tadhkir wal amr bis sabr, amma idan manufarka na zuwa maimaita wannan ta'aziyya ga iyalin mamacin nan shine tunasarwa da kuma masa umarni da ya haƙuri, kaga kila ya shiga wani hali, Yana nema ya fita da yadda ya kamata a ce ya tsaya a matsayin na musulmi. To kana iya zuwa dan saboda wannan hadafin ka tunasar da shi Allah fa yayi haƙuri, dan wani amai da su ne gaba ɗaya ya ruɗe, gaba ɗaya na faɗan maganganu munana, dan shi ya rasu yanzu ya zai ya ta maganganu da ba su dace ba. To wannan babu laifi idan ka je da niyyar ka tunasar da shi ko ka mai umarni, ka ƙara mai umarni fa ya haƙuri ba, to wannan babu laifi. War rida bi qada'illah wa qadari, kuma ka je ne ka gaya mai cewa ya yarda da abin da Allah ya hukunta masa da kaddar da Allah ya kaddara masa don kada ya halaka. Ka je ne saboda wannan mafita, saboda wannan hadafi, to babu laifi wannan zuwan naka, fala ba'as, malai ce babu laifi. Amma idan ka je ne kawai saboda abinci, ka huta siyan abincin rana da na safe na kari da na dare, shi yasa kake zuwa, to kaga wannan ko wannan kana shirme ne kawai, amma ba za a baka ladan ta'aziyya ba, sai dai ka kwaso wani abin da bai kamata ka kwaso ba. Wa amma in kana tikraruha li ghairi hadha al-qasd, amma idan ya zama maimaita wannan ta'aziyan nan ba tare da wannan manufa ba ne, fala yanbaghi, bai kamata ba dan adam ya dinga zuwa ta'aziyya haka ne ya sake koma ya sake koma, li adami subuti zalika annabi sallama wa ashabihi, saboda rashin tabbas din haka din, ba a samu hakan ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana maimaita ta'aziyya. Haka sahabban manzon Allah ba sa haka. To dan me za ka yi kai? Ko mun ce ibada ne, muna neman lada. Yace wa sunnatu, abin da ke sunna fa, an ya'mala aqriba al-mayyit, shine yan uwa na kusa na mamaci su yi abinci, wa jiranihi, da maƙota, li ahli al-mayyit ta'aman, su yi abinci ga wanda aka yi musu rasuwan nan. Wannan sunna ce ana yi a kai musu. Saboda mai liƙauni sallama, saboda faɗin musamman yake cewa isna'u li ali ja'farin ta'ama, ku yi abinci ga mutanen gidan Ja'far, faqad atahum amrun yashghuluhum aw atahum ma yashghuluhum. A wani riwayar annabi yake cewa bulukun da aka kashe Ja'far a yaƙin Mu'ta, ya je yaƙi aka kashe shi, da manzo Allah ya ji labari ya je gidan ya lallashe su ya ba su haƙuri, sannan kuma ya umarnin cewa ƴan uwa na kusa su yi abinci su kai gidan Ja'far, sannan kuma maƙotansa su ma su yi abinci a kai wannan gida saboda tausayawa. Wannan lada ne mai ɗimbin yawa ba za ga iyaye da kakanni sukan yi haka, amma sai a samu wasu ko aikinsu kawai zai ci, wanda an yi ne saboda wa'annan mamatan, iyalin mamatan nan. Ku yi abinci ga mutanen Ja'far, gidan Ja'far, faqad atahum amrun yashghaluhu, don wani al'amari ya zo ya shagaltar da su, ba su yin abincin ba. An mata rasuwa, mijinta ya rasu, ko ɗanta ya rasu, ko ɗan uwanka ya rasu, yanzu wani abinci kuma zai tsaya yi, wani abinci mace za ta iya yanzu don Allah mijinta ya rasu yau ɗin nan? Akwai hikima na shari'a, aka ce to ayi a kai musu. Wannan shine shi ma Abu Dawud ya rawaito cikin littafinsa, sai Sunan Abu Dauda, hadis na 3116. Shi ma Imam Tirmidhi haka dai, hadisin da ya inganta. A taƙaice mu gane cewa kenan abin da ake so mu gane shine ana yin abinci ga wato gidan da aka yi rasuwa, makota su yi, yan uwa na kusa su yi, amma ba ku za ku zo ku cinye abincin ba, ku zauna ana yi muku girki kawai. Ya ce wa ammal buka wal huzn, amma kuka da kuma bakin ciki alal mayyit, akan mamaci dan ya rasu, a dinga koke koke, fala ba asabi, wannan babu laifi matakar ba ihu mutum yake ba, hawa yana zuba na nuna tausayi. Wa yahsul fil ghalib, wannan abu yana faruwa galibi da aka mutum rasuwa za ga yana hawaye saboda rashin wannan ɗa da yi ko wannan mata. Manzon Allah da kansa sallama, lokacin da Ibrahim ya rasu, manzon Allah ya ga yana ta hawaye, har wasu sahabbai suna tambaya, yanzu kai ma manzon Allah kana haka? Yace a ina yi mana, ai zuciya tana jin bakin ciki kuma idanu yana hawaye, amma fa mutum bai faɗan wani abu sai abin da Allah ya yarda. Kada ka je ka wata magana ka ce to ya Allah ya zaka yi min haka, ɗana shi kenan. Da wani haka zai ta ihu, ya kai nan ya dawo, ya kai nan ya dawo, yana ihu, ya Allah zai mai haka, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Wannan gaskiya hadari ne. Shine abin da ɗabi'a ta saba dama, idan aka yi rasuwa ana kuka, amma ba na hauka ba, duna takallufin, ba kuka wanda mutum zai je ya ba kansa wahala kawai yana yi ba, ko kuma a ɗauko masu kukan masu a biya su, don wasu ƙabilun suna haka. An maka rasuwa, an yi rasuwa kawai sai a je a nemo a koke, wanta iya kuka da kyau, ta yi ta tsara ihu, wai nan da ake gane ya bawan Allah ne an yi rashi. In ba a yi kuka ba sai a ce mugun mutum ne. Ana ba daidai ba ne. Saboda haka wannan kukan an hana, shari'a ta hana. Ya ce faqad bakan nabi sallama ala ibnihi Ibrahim hina mat.
Kamar yadda muka faɗa cewa manzon sama yayi kuka lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu, ya zub da hawaye, har yake cewa innal ayna tadma, in ji annabi ya ce kun ga idaniyan nan tana hawaye, wal qalbu yahzan, zuciya kuma na bakin ciki saboda rabuwa da wanda take so, wala naqulu illa ma yardi rabbuna, amma ba ma cewa komai sai abin da Allah ta'ala ya yarda. Kada mutum ya yarda wasu maganganun munana wanda ba su dace ba. Shi ma hadisin Imam Bukhari ya fito da shi, hadisin ya inganta. Saboda aka ce lakin la yakunu zalika ala wajhi tasakhud wal jaza' wat tashakki, sai dai wannan kukan hawaye da yake zubowa da wannan damuwa da bakin ciki na rashin dan uwa ko mata ko ɗa ko uba, kada ya zama akan fa nuna fushi, kana fushi da Allah, wai ya Allah zai maka haka, ko kuma mutum gaba ɗaya karaya gaba ɗaya, ba a san haka. Wata shakki, ko kuma kukan Allah, ya Allah zai mun kaza, yanzu Allah ya san ɗana kenan ko matata kenan, ga ban da kuɗin ƙara aure, wannan ma da ya na aure ta, yanzu ga ita ma kuma Ubangiji ya karɓe ta. A'a, irin wannan maganganun mutum ya hattara. Ko da an hana koke-koken nan mummuna, a dinga ihu ana yaga kaya, wa darbil hudud, da dukan kunci, wanda zaka yana marin kuncinsa, wa shaqqil jiyub, wanda zaka samu suna yaga aljihunsu saboda bakin ciki. Saboda haka Maslama ya riga yayi gargaɗi akan haka, hadisi ya tabbata yake cewa, saboda faɗin Maslama take cewa laysa minna man ladama al-hududa, annabi ya ce bai daga cikin mu wanda an mai rasuwa, ɗansa ya rasu ko matarsa ta rasu ko wani nasa mafi kusa gare shi, sai ya koma yana marin kuncinsa, yana marin fuskar shi, to bai daga cikin mu. Wa shaqqil juyub, da masu yaga tufafinsu, suna yaga aljihunsu ko tufafinsu, annabi ya ce ba sa cikin mu. Wa da'a bi da'awal jahiliya, ya dinga kuma kira yana koke-koke irin kira na jahilai, yanzu ya zan yi, arziki na yanke kenan, shi yake bani kaza, shi kaza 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 kaza, manganu munana na jahiliya. To ba a so, ba a san irin wannan. Shi ma dai Imam Bukhari da Muslim sun da wannan hadisi ya inganta. Yace kamar mutum daga cewa ya waila, ya subura, ya kaitonsa, ya asararsa, ya yi asara. Wannan kalami ne mummunan kalami, an maka rasuwa ka ce ka yi asara, ka yi kaza, ka yi kaza, wa ma ashbaha dhalik, da makamantar wannan maganganu bai dace ba. To duk wa'annan masu wannan ba su tuba yawmal qiyama, to ba za su samu musiba mai girma a wurin Allah. Saboda haka ya kamata mu hattara, mu yi taka tsantsan akan wannan. To wannan su ne mas'aloli wajen guda tara wanda za mu ƙarasa su a cikin littafin da muke tafiya da shi. A na gaba na uku muka duba makowa littafin shafi na 27, ya ce an akuna zaminan alallah, idan na tafi ziyarar kabari ko na raka gawa ko na mata sallah ko na je ta'aziyya, an akuna daminan alallah, zan zama amintacce, zan samu lamin cewa a wurin Allah, shine daminan alallah. Fa in mitu, da za ka mutu lokacin da kake wannan aiki, ko bayan ka gama ka dawo gida sai Allah ya karɓi ranka, mutum ne kai mai ziyarar kabari, mai raka gawa, baka sanya, mai yin sallar gawa, duk inda ka ji an yi mutuwa kana zuwa ka yi ta'aziyya. To fa in mitu, idan na mutu, wa ana attabi'ul jinaza, ina bin janaza har na mutu, ina bin janaza, aiki na kenan har Allah ya karɓi raina, adkhalani Allahu aljanna, manzo Allah ya ce Allah zai shigar da kai aljanna. Duk wanda ya riƙe wannan aiki yana yi, sallar gawa za a yi ba ta wuce shi, yana ƙoƙari yayi, saboda kira din ma da ake samu yana da yawa, kwatankwacin dutsen Uhudu guda biyu in ka je aka yi sallah da kai kuma kada ka ga wannan. Saboda haka ko ka je ta'aziyya, to wannan yakan sa dan adam Allah ta'ala ya sanya shi gidan aljanna. Allah ka sanya mu gidan aljanna. To ana buƙata haka. Abu na huɗu ya ce tahsilu qirataini, duk wanda ya je ziyara ya raka gawa ya yi mata sallah aka kai gawar da shi, to zai samu tahsili qirataini, sai Allah ya bashi ladan kwatankwacin qiradi guda biyu, shine kwatankwacin dutsen Uhudu. In ba mutum ya je wurin nan ba, ba zai gane me dutsen Uhudu ba. Da ka je Madina, duk wanda ya je garin Madina ya san wannan dutsen, shi ya kewaye garin gaba ɗaya, duk duwatsu ne. To wannan dutsen shi ake ce mai dutsen Uhudu, shi ne kewaye garin Madina gaba ɗaya. To Allah zai baka kwatankwacin lada gobe kiyama a wannan askeli in an dora nauyin aikin ka zai kai kiraɗin dutsen Uhudu guda biyu. In ba wani ikon Allah ba, kaga In dai ba mutum ya kai shedancin nashi ya kai ba, ai ya samu hayewa a wurin siradi, kamar yadda Allah ta'ala yake gaya a cikin Alqur'ani mai girma: fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Duk wanda aka zo dan sikelin haka yake, tafuka ne guda biyu, Allah zai dora shi a farfajiyar kiyama, kowa yana gani. A ɗauko aikin wane a ɗora na alkhairi a hannun dama, na sharri yana can gefe guda, sikeli na ga. To idan Allah ya taimaki mutum na alkhairin yayi ƙasa, shine saqulat, yayi nauyi, fa huwa fi ishra, yana cikin rayuwa yardadda, shine gidan aljanna. Allah ka sanya mu cikin su. Domin ana sawa in na alkhairi ko sai ga yayi haka, na sharrin yayi sama, to wannan ya samu alkhairi. Amma kash, idan aka yi sa fa ma wa ma masa mawazinu ba, wa ma kamar ko mawazinu, wanda kuma mizanin sa na sharri yafi nauyi, fa ummuhu, sai Allah ya canja mai uwa a duniya. Da uwarsa Kande sunanta a duniya, Kande, sai ta koma Hawiya. Wa ma adaraka, wa ya san da kai wannan wuta sunanta? Narun, wuta ce mai bala'in zafi. Saboda haka haka za ga sikelin shi kuma idan na zunubi ne sai ga yayi ƙasa, na ladan kuma sai sama haka. Allah ka tsare mu. Tun daga nan mutum ya gane cewa yayi kuskure, wanda ko kuskure ba za a yi gyara ba. To shine yake magana cewa za a samu ƙiraɗi guda biyu min al'ajar bis salati alal janaza. Na farko, idan aka yi sallar janaza da kai, to za ka samu kwatankwacin dutsen Uhudu guda ɗaya. Wa shuhudi dafniha, idan mutum ya halarci rufe wannan gawa, ka raka wannan gawa aka rufe ta da kai, ka sake samun wani dutsen Uhudu guda. Shine ƙiraɗayin da ake magana. Wallahi wanda za a ɗauko wannan gobe kiyama kayansa na lada ana ɗorawa ya haye, wani kuma ana ɗorawa abin sai dai kuka, kuka da ba zai amfani ba. Allah ya tsare mu. Saboda haka ya kamata mu dage irin wannan ayyuka na alkhairi, shi ke nauyaya mizani. Mun karanta can baya, subhanallahi wa bihamdi subhanallahi azim, shi ma yana nauye mizani. Mutum daga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar, yana nauye mizanin mutum gobe kiyama. Sai ga aikin ka yayi wata, amma baka na filfili sai farilla, farilla ma kuma ta cika ba, don na filfili ne suke cike farilla, inda aka samu kurakurai sai su daga su. Saboda haka ya kamata ayyukan alkhairi mai yawaita su gaba ɗaya. Abu na yake cewa na gaba, na biyar, an yaksina Allahu min hulalil karama yawmal qiyama. Idan dan adam yayi ziyarar kabarin nan, ya raka janaza, yayi sallan nan, yayi ta'aziyya, to Allah ta'ala ya alƙawarin zai mai tufafi da kaya na asin da asin na karamci. Shine hulal, kaya na asin da asin, shine kaya wanda za a sa ba wando daban ba riga daban ko, wannan ba ce mai asin da asin ko. Saboda kaya ne iri guda na daraja wanda za a fito su daga gidan aljanna, za a sanya wa mai ziyarar kabari wanda yake sallah ga mamaci, yana kuma kai ziyara, yana ta'aziyya ga 'yan uwansa, to zai samu wannan tufafi na hulal na asin da asin na karamci yawmal qiyama, gobe kiyama, wanda Allah ta'ala zai bashi. Allah ka sanya mana wannan kaya. Abu na shida, an ashfa li akil mayyit bi salati alaihi wa du'a'i lahu fa yaghfir Allahu dhanba. Yace abu na shida, an ashfa li akil mayyit bi salati alaihi, in ceci dan uwana mamaci da ya rasu da wannan sallar da mishi, addu'o'in da nake masa. Sallar da kai mai na ai kana nema mai gafara Allah ne. Shi yasa a Maliki ake ganin cewa a'a, mamaci ba wai wani karatun Fatiha ake mishi ba, tun da kafara ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, gaba ɗaya addu'a ce, ba wani maganan abin nan. Sai dai kana iya cewa alhamdulillahi kaza ko wa salatu wasalam ala nabil Mustafa, wannan babu laifi, ba sai ka cika salatin gaba ɗaya ba ko ka cika Fatiha gaba ɗaya. Saboda haka addu'a ce gaba ɗaya, kabara ta farko har zuwa ta ƙarshe ta huɗu, kabarbarin da ake yin nan. Saboda haka yake cewa sallar da kai mai ɗin nan alaihi za zama ceto gare shi, wa du'a'i lahu, addu'ar da kai masa Allah ya gafarta masa, fa yaghfiru Allahu dhanba, sai Allah ta'ala ya gafarta mai zunubin shi. Shi yasa hadisi ya tabbata, mun karanta a can baya, in Allah ta'ala ya taimake ka, wasu bayin Allah mutum 40 suka yi ma sallah bayan ka rasu, dukkan su aka duba zukatansu, ba wanda yake hada Allah da wani cikin ibadarsa, kai kayi nasara, Allah ya gafarta maka. To wannan shine babban aiki ba. Ashe duk mutanen nan kina san kai 100, a samu 40 kawai ma, a ce 60 ɗin din shirme ne, a samu 40 cikin 60 ɗin ma shi ma aiki ne. Saboda al'umma yanzu tauhidin nan yayi tsada. Kaga mutum yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, amma za ka same shi Wurin gobe da nisa a Badarawa akwai wani boka can yana zaune, shi ma yana bada abin da yake badawa. Sai na magana imani kuma ka tsaya baka amfani wannan mamacin ba. Imani ya riga yayi nisa. To ana buƙatar masu imani ne da kyau. Shi yasa za ga wasu bayin Allah a garin Makka ko Madina suna sha'awar wasu malimaman su musu sallah. Mutum za a yi rasuwa ba duk da ba a san dai a jinkirta gawa, amma za ga an yi rasuwa a garin Makka sai wani ya bada wasiya ce, dan Allah in na rasu a kai ni Madina a mun sallah, kuma ga wanda zai mun sallah, Huzaifi zai mun sallah, limamin Madina. Ko anan ma suna haka ko? Saboda tunaninsa yana ganin wannan bawan Allah ne, yana ganin laifukansa ba su bayyana ba, Allah kaɗai ya sani, amma yana mai kyakkyawan zato, babu laifi ya ce wane yi min sallah saboda samun dacewa. Allah ta'ala ya sanya mu dace, ya sanya azulta mu da cewa mu samu gawan mu a samu bayan Allah na gargar su mana sallah. Na ƙarshe saboda lokaci yayi, an ashhada li akil mayyit bi khairin wa sidqin fa yaqbalu Allahu shahadati wa yadkhuluhu aljanna. Wannan a matsayin ka dan uwansa musulmi kai shaida ta kware akan sa mamaci, kamar yadda wani bawan Allah ya tambaya satin da ya wuce, ko mutum yana iya faɗan wasu maganganu duk da cewa bawan Allah da ya rasu yana kaza yana kaza yana kaza. A'a, domin abin da ka faɗa zai zama shaida akan shi ba. Kai za ka so a ce ya wahala, inda kai ma mai imani ne mai tausayi ne, to za ka zama shaida ne gare ka bi khairin wa sidiqin, kai mai shaida da alkhairi kuma shaida ta gaskiya. Fa yaqbalu Allahu shahadati wa yadkhuluhu aljanna, sai Allah ya karɓi shahadarka, shaida da kake masa, kuma ya shiga da kai aljanna. Shi yasa mai hatara wallahi, abinda bayan Allah ke faɗa akan mu fa shaida ne fa a gaban Allah. Kai wani bawan Allah ne karkaru, wallahi mutumin kirki ne, Ubangiji ka yafe masa, Allah ka mai albarka, Allah ta'ala ka mai kaza, ka yi wa iyalinsa albarka. Wani ko yana da su a ce kai Allah Allah ka hutar da mu, mugu ya tafi, kowa ya huta. Dan wani wallahi zaman sa a unguwa bala'i ne, ya buwayi kowa, makotaka da shi musiba ce, ya damu kowa. Wani shugaba ne a cikin mutane, Allah Allah yake kowa ya mutu kowa ya huta. Ba kada ka zama haka, ka kyautata al'umma, shaidar za ka samu gobe a kafin bayan ka rasu za ta yi aiki ba kanka ba. Ka tsaya kai gaskiya, ka tausaya bayan Allah. Amma a ce ka rasu jama'a suna faɗan manganu munana a kanka, wannan sai zama shaida a kanka. Saboda haka mu gyara ayyukan wallahi. Kada mutum ya je na abubuwa yana ganin yana iya isa ne saboda mulkin da Allah ya bashi, ko ilimin da Allah ya baka, ko wata dama da Allah ya baka, ka wulakanta al'umma, kai abin da ga dama, sai bayan ka koma yanzu ba mai iya magana. Amma kana sauka daga mulkin ma za ka ji wasu fara zage-zage, wani kuma sai ka mutu zai iya magana. Wallahi wasu an gaya min cewa wani bawan Allah an tube shi za a mai wanka na gawa, amma masu wankan ne wani yake cewa sai ka ji tau ya doki tumbin shi, shi Allah wadanka. Wallahi suna mai wanka suna dukai suna zagi. Yasa aka ce na kusa da kai maka wanka, suna dukan shi, tumbin ma suke samu da ya tambaye ka tas, shi Allah ya raba mu da kai mugu. Ana mai wanka ba. To irin wannan shaida ce ba a buƙata. Da sun yi haƙuri da yafi alkhairi. Allah ta'ala ka yafe mana kurakuran mu, Allah sa mu gama lafiya. Nan za mu tsaya, Malam Abdullahi na nan, Allah ya zo dan Allah to shikenan. Kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana. Ba ma tambaya ita ma ko to Allah saka kun hutar da ni kenan. Magana mutuwa ce malam. Ne ba kana son mutuwa ba kuma to. Allah ta'ala ka yafe mana. Allah karɓi rayukan muna masu imani da kai Allah. Wanda za su yi mana wanka Allah sa a samu mutanen kirki. Wanda za su dan abin da kai ba sai an faɗa ba. Allah ta'ala ka yafe mana. Allah sa mu gyara ayyukan mu kafin mu koma zuwa gare shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم رحمك رحمك يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في شعبان. اللهم بلغنا إلى رمضان يا رب العالمين. اللهم حفظنا بعينك التي لا تنام، وحفظنا بركنك الذي لا يرام. أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.